أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 21 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan ainihin wato 12 shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura GRA Katsina State. Idan ba a manta ba, sati biyu da suka gabata muna tattaunawa dangane da tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim aliman, wanda mun fara tattaunawa dangane da aya ta 40 daidai, amma kuma lokaci ya ci mana, don haka daga nan za mu fara a yau insha Allah. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, jazakumullahu khairan malam. Gabanin mu shiga tafsirin waɗannan ayoyi, akwai wata sanarwa da nake so na amfani da ita, musamman 'yan uwa da suke bibiyar mu ta ainihin wato online. Za mu yi amfani da wannan dama domin sanar da wani daura ce za mu gabatar da ita insha Allah a garin Kano ne, amma na hadda suratul Baqara. Hadda suratul Baqara musamman ga yara waɗanda aka yi musu hutun makaranta. To za mu gabatar a cikin wannan hutu da izinin Allah ƙarƙashin foundation namu al-Imam Tabari, mu'assasatul Imam Tabari bi idnillah, wanda tsare-tsare insha Allah sun yi nisa, kusan form ya zama ready. Akwai sauran bayanai za su zo insha Allah, waɗanda suke bibiyar mu ta wannan peji namu za su gani a kafafen sadarwa insha Allah. Sharaɗin shine yaro ya iya haɗa baki. In na ce yaro ba ina nufin babba ba zai shiga ba, ba zai shiga ba. A duk dattijan furfurar mutum in dai yana so zai yi kuma ya iya haɗa baki, To wannan daura za ta taimake shi ƙwarai da gaske. Mun zaɓi Suratul Baqara domin ya zamo ɗan bace. Dukkanin wanda ya iya Baqara, to insha Allah Qur'ani gaba ɗaya zai zamo ya sauƙaƙe masa wajen hadda. Kuma wannan zai zama muntalak ne, farawa ne wanda in muka yi da su akwai tsarin da muke da shi wajen haddace Qur'ani cikin ruwan sanyi da izinin Allah. Kada ka ce kai dan ka wahala wajen hadda kowa ma sai ya wahala. Kowa akwai yadda Allah ya bashi kwanyarsa. Akwai wani yana da baiwa amma bai san yana da baiwa ba, amma gwargwadon yadda wani ya tsinka ya cewa wani yana da baiwa, to in kai masa tsari nan da nan sai kaga Allah ya sa ya samu cikin Qur'ani. Wani kuma duk yadda ka so ko da ya halatta, in ba shi da rabo ba zai yi ba, saboda istifa'i ne, zaɓi ne na Allah Maɗaukakin sarki, ya zaɓi wasu domin ya gadar da littafinsa na Alƙur'ani a kirazansu. Thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. To dan haka wannan daura za ta kasance tsawon sati 4 ne, tun daga kan Asabar, Lahadi, Litinin har zuwa kan Alhamis. Ranar Juma'a ne kadai ba za a gabatar da ita ba a garin Kano. Waɗanda suke da sha'awa, akwai lambobin 'yan uwa, za su tuntuɓe su, za su yi musu ƙarin bayani insha Allah. A cikin satin nan da za mu shiga za ta fara waje ranar Laraba da izinin Allah. Wanda yake da sha'awa, akwai sauran bayani zai zo insha Allah. Amma tabbas wannan dama ce na lokaci kankani, yaranka ko kai da kanka ko matarka ko wane ne, maza da mata ne. Yaro kawai sharaɗin ya iya haɗa baki, inda ya iya haɗa baki duk ƙanƙantarsa muna maraba da shi, ina fatan fahimta. Haka shi ma dattijo duk girmansa, inda ya iya haɗa baki muna maraba da shi. Akwai yadda zai samu Suratul Baqara da ma zai samu Qur'anin gabaki ɗaya da izinin Allah. Sauran bayani za su zo. Wannan ina so na yi mana sanarwa ne a tsaitsaye gabanin bayanai cikakku su zo insha Allah. Allah ya taimaka mana. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a nan gurin, inna Allah la yadhlimu mithqala dharratin. Lalle Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci mithqala dharra, daidai da nauyin jinjirar tururuwa. Nan ita aka fassara da zarra, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci daidai da wacce take annamlatul hamra as-saghira, ma'ana jaririyar tururuwa, daidai wannan nauyinta. Ka san ƙarshen rashin nauyi dai ka samu jaririyar tururuwa, ina wannan nauyi a tattare da ita. To abin da ake so a nuna maka, Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci kuma ba zai taɓa yin zalunci ba subhanahu wata'ala, daidai da nauyin ainihin wato wannan jaririyar tururuwa ɗin ko kuma zarra. Allah ya ce wa in taku hasanatan, idan ya kasance al'amari ne ko kuma kyakkyawan aiki ne aka zo da shi, yudha'ifa, Allah zai ninninka shi, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Allah madaukakin sarki ya ba da lada mai tarin yawa daga gurinsa subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan hasana ƙira'o'i ne guda biyu, akwai wa in taku hasanatun da kuma wa in taku hasanatan. Wa fi hasana hirmi raf'un, hirmi wanda su ne Nafi' da Ibn Kathir su ne suka karanta da raf'un, wa in taku hasanatun. To menene bambancin idan mun ce wa in taku hasanatan da kuma wa in taku hasanatun? Idan mun ce wa in taku hasanatun muka yi rufa ɗin nan, ina fata mun fahimta, sai ya zamo hasanatun ɗin nan idan aka samu wannan abu da mutum ya je wa da Allah Maɗaukakin sarki, in duk ƙanƙantarsa in dai kyakkyawa ne, to yudha'ifa, Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka shi. Haka idan mun ce wa in taku hasanatan, ma'ana wannan al'amari ko da aikin da ka je wa da Allah ya kai daidai da nauyin jaririyar tururuwa, to Allah Maɗaukakin sarki zai ninka maka wannan al'amari ɗin ko wannan hasana ɗin da ka je da shi gare shi. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka ainihin wato wa yu'ti min ladunhu ajran azima, zai ba da lada mai girman gaske daga gurinsa. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yadhlimu mu'minan hasanatan, Allah madaukakin sarki ba zai zalunci mumini da wata hasana da ya aikata ba, yu'ta biha fid dunya, Za a bashi ita a gidan duniya, wa yujza biha fil akhirah, kuma za a sakan ya masa da wannan hasana din a gidan lahira. Ina fatan fahimta. Sannan ya ce wa amnal kafiru, amma shi kuma kafirin, fa yut'amu bi hasanatihi fid dunya hatta idza afda ila al akhirah lam yakul lahu hasana yu'ta biha khaira. Shi kuma kafiri zai iya yi wani aiki, ya ba da sadaka, ya aikin alheri, amma kun san sharaɗin karɓar aiki a lahira shine me? Shine mutum ya zamo yana da imani, sannan kuma akwai mutaba'a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, imanin da ke haifar da ikhlasi. To shi kafiri yayi ciyarwa ko yayi wani abin ayaba, abin alheri, to yadda Allah zai masa, domin a nuna maka Allah karimun ne kuma Allah mai rahama ne, zai yalwata wannan kafiri din a gidan duniya, zai bashi ladansa da yayi a gidan duniya. Ya ciyar saboda jin kai, saboda tausayi, to shi ma sai Allah ya ƙara buɗa masa a cikin hanyar samunsa, ko da kafiri ne. Ina fatan fahimta. Amma idan aka je lahira ba za a bashi komai ba, saboda menene? Sharaɗin karɓar aiki a baka lada a lahira sai mutum ya zama mumini da ikhlasi da kuma kwaikwayo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Idan za ku tuna wancan satin, daidai ƙarƙashin wannan ayar lokaci ya riske mu, muka ce akwai wasu hadisai da suke nuna mana girman rahama ta Allah Maɗaukakin sarki da tausayinsa da jin kansa ga waɗannan bayi. Muka fara karanto wasu, ba laifi ba ne don mun maimaita shi da izinin Allah. Wannan aya tana so ta nuna mana cewa fahimta sarki in dai nauyinsa ko da daidai da nauyin jaririyar tururuwa ne, to za ka same shi an baka wannan ladan a gurin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Annabi ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza khalasa al-mu'minuna minan nari wa aminu, fama mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya bi ashaddi mujadalatin min al-mu'minina li rabbihim fi ikhwanihim alladhina udkhilu an-nar. Idan aka gama hisabi, muminai suka tabbatar da sun kuɓuta daga wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fama mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya bi ashaddi mujadalatin min al mu'minina li rabbihim fi ikhwanihim. Ma'ana yanayin yadda tattaunawa ko mujadala, an san mujadala ai ko? Yawa, jayayyar ɗayanku da kuke yi a duniya a bisa wani haƙƙi da kake da shi, yaya kake tattaunawa da shi, ya kake jayayya da shi? Ai za ka yi makura wajen jayayya ko wajen ganin lalle an baka wannan haƙƙi naka. To irin jayayyan nan taku wacce za ku yi mumine wacce za su yi tsakaninta da Ubangiji dangane da ‘yan uwansu allazina udkhilu annar, wanda aka shigar da su wuta, to tafi wannan. Kun gane me yake so ya nuna a nan? Mumine bayan sun shiga aljanna, to za su zo wajen Allah suna ta ƙoƙarin su ga ‘yan uwansu an fito da su daga cikin wuta. Ya salam. Ƙala sai ya ce, ya ƙuluna, za su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana, ‘yan uwanmu sun kasance suna sallah a tare da mu, wa yasumuna ma'ana, kuma suna sallah a tare da mu, wa yahujjuna ma'ana, kuma suna hajji tare da mu, fa adkhaltahumun nar, amma ya Allah ka shigar da su wuta. Ƙala sai ya ce, fa yaqulu Allahu lahum, sai Allah ya ce da su, idhabu fa akhriju man araftum minhum, ku je ku fito da waɗanda kuka sani daga cikinsu, daga wuta kenan ko? Fa ya'rifunahum bi suwarihim, yayin da suka je sai su gane su da surorinsu. La ta'kulun naru suwarahum, wuta bata ci surorinsu ba. Ina kenan? Bata ci fuskokinsu ba, sun gane su kenan. Faminhum man akhadathu an-naru ila ansafi saqaihi, daga cikinsu akwai wanda wuta ta ci kafarsa har ta kai rabin ƙaurinsa. An gane da kyau. Wa minhum, daga cikinsu, man akhadhatu ila ka'abaihi, akwai wanda wutar ta zo masa daidai ka'abaihi, ma'ana idan sawunsa. Fa ya'rifunahum fa yukhrijunahum, to sai su fito da su. Fa yaquluna, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, qad akhrajna man amartana, ya Allah mun fito da waɗanda ka umarce mu da mu fito da su. Qala, sai Allah ya ce cikin rahamarsa, thumma qala, thumma yaqulu, sannan Allah ya ce, akhriju man kana fi qalbihi waznu dinari min al-iman, ku je ku fito da wanda Akwai daidai da gwargwadon ainihin wato nauyin zinare ɗaya na imani a cikin zuciyarsa. Man kana fi qalbihi waznu dinar, akwai wanda akwai nauyin dinare a zuciyarsa na imani, to ku je ku fito da shi. Thumma man kana fi qalbihi waznu nisfi dinar, kai sannan ku je ku fito da wanda a zuciyarsa akwai rabin dinare na imani, a fito da shi. Hatta ya qul, kai har sai ya ce, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min khairin, ku je ku fito da wanda a zuciyarsa akwai wanda yake da daidai da ƙwayar komayya na imani, ko kuma daidai da jinjirar tururuwa na aikin alheri. Da me yasa ake ce maka jinjirar tururuwa? Saboda karancinta, saboda rashin nauyinta, saboda bata kai ba. Amma dan a nuna maka karantar abin nan da cewa inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, to koda irin wannan ne nauyin aikin da ya daidai da jaririyar tururuwa, in dai na alheri ne, shi ma aje a fito da shi daga wannan wutar. Ya salam. Qala Abu Sa'id radiyallahu ta'ala an, Abu Sa'id yake cewa man lam yusaddiq hada, wanda bai gazgata wannan ba, falyaqra hadhihi al-aya, to ya karanta wannan ayar, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ina fata mun fahimta. Qala ya ce fa yaquluna, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrajna man amartana, ya Allah mun fito da wanda ka umarce mu, falam yabqa fin nari ahadun fihi khair, babu wani wanda ya saura a cikin wuta wanda a tattare da shi akwai alheri, babu wani wanda zuciyarsa akwai alheri wanda kuma ya saura a cikin wuta a yanzu. Thumma yaqulu Allahu azza wa jalla, sannan Allah madaukakin sarki ya ce shufi'atil mala'ikatu, mala'iku sun yi ceto, wa shufi'an nabiyyun, annabawa su ma sun yi ainihin wato ceto, wa shufi'al mu'minun, mu'minai sun yi ceto. Ina fata mun fahimta. Wa baqiya arhamur rahimin, to mai rahama shi yayi saura. Allah subhanahu wata'ala, mala'iku sun yi nasu, annabawa sun yi nasu, mu'minai sun yi nasu, duk imani da tausayin waɗannan dangogi guda uku ba su kai arhamur rahimina ba. Ya salam. Wa baqiya arhamur rahimin. Qala fayaqbidu qabdatan minan nari, to dan haka sai Allah ya danka, ya danko wasu daga cikin wuta, aw qala qabdatayn minan nari, mai ruwa ya ce ko kuma danka guda biyu, fayukhrijuhum minha qauman lam ya'malu lillahi khairan qattu. Ya salam. Allah ka bar Allah kawai, Allah ba mutum ba ne. Allah ya danka ya fito da waɗanda babu wani alheri ma da suka taɓa yi a gidan duniya. Qad ihtaraqu hatta saru humaman fayu'ta bihim ila ma'il haya fayusabbu alaihim fayanbituna kama tanbitu alhayyatu alhabbatu fi hamilis sayli. Malan sun ƙone, sun zama kamar garwashi. Haka za a fito da su, a zo da su a ruwa na rayuwa, a tsoma su, su zamo sun tsuro kamar yadda wannan menene ta abin nan take kainuwa, me yake fito akan ruwa ɗin nan, kainuwa ko, kamar yadda take tsurowa akan ruwa, to haka su ma kaga sun tsuro daga wannan ma'ul haya din da Allah ya jika su. Allah ya gafarta musu kenan. Allah ya kai mana gafara. Qala fatakhruju ajsaduhum mithlu al-lu'lu' fi a'naqihim al-khatam maktubun fihi ha'ula'i utaqa'ullahi. Malan za su fito, sai su fatakhruju ajsaduhum, sai kaga jukkunan su sun fito mithla al-lu'lu', kamar lu'lu'u ne, an gane da kyau, fi a'naqihim al-khatim ko al-khatam, a wuyansu akwai wani hatimi, a wuyansu akwai menene, wani hatimin da maktubun fihi, an rubuta ha'ula'i utaqa'ullah, waɗannan ƴantattun Allah ne subhanahu wata'ala. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su udkhulul jannata, ku je ku shiga aljanna, fama tamannaitum aw ra'aytum min shay'in fa huwa lakum, duk abin da kuka burata ko kuka gani to ku je naku ne, an baku. Qala fa yaquluna, sai su ce rabbana a'taytana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin, sai su ce ya Allah ka ba mu abin da baka ba wa kowa cikin halittu ba. Ka duba fa, sun shiga wuta sun yi wucin gadi, amma yau sun ga alfarma aljanna suke faɗin wannan magana. Qala fa yaqulu fa inna indi lakum afdala minhu, Allah sai ya ce yo ai akwai abin da na tanadar muku sama ma da wannan, ai ba ku ga komai ba. Fa yaquluna rabbana wama afdalu min dhalik, ya ubangijin mu kam menene sama da wannan tagomashin da muka ga ka mana? Fa yaqulu ridai, yarda ta, ridaya ankum fala askhatu alaikum abadan, shine yarda ta, bazan ƙara fushi da ku ba har abada. Wannan shine fi komai daɗi. Malam wai Bahaushe ce laifin daɗi, to shi daɗin aljanna baya ƙarewa, ba mutuwa, kuma babu tsufa, kuma babu fushin Allah subhanahu wata'ala. Sharholiya iya sharholiya malam, sai a aljanna. Amma duk daɗinka na duniya lokaci ne wallahi. Duk yadda ka kai kana cikin nishaɗi, kana cikin walwala, kana cikin kaza, kana tuna hadimul ladzat wanda ita ce mutuwa, sai gaban ka ya faɗi. Kana jin abokinka ya mutu, kana jin amininka, kana jin ko baka son mutuwa. Ita matsalar mutuwa shine qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Yayin da kake gudar mata, yo ai wai gudun da kake can kake tsammani, in kana tsammanin kana gudar mata, ashe can ne inda take jiranka. Mutuwa abar tsoro ce kawai malam, kai aiki na gari. Allah ya ba mu ikon aiki na gari. To wannan hadisin kenan, kun ji wannan ɗaya ko? To bari mu ji hadithul bitaqa. Hadisin kuma yana na Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji a lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yastakhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah. Inna Allaha, haqiqa Allah madaukakin sarki, yastakhlisu rajulan min ummati, yastakhlis a wata ruwa yukhallisu ay yakhtar wa yumayyiz, ma'ana Allah madaukakin sarki zai zabi wani mutum daga cikin al'ummata ala ru'usil khalaiqi, akan mutane gaba ɗaya kowa yana gani, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, fayunshiru alaihi 99 sijillan. Ya salam, sai a fito masa da sijil. An san sijil, mun faɗa wancan satin ko? Ma'ana takaddu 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 guda 99, abubuwan da aka rurrubuta na laifi nasa. Kullu sijillin mithlu maddil basar, duk kowane sijilli, kowane abin rubutu da aka rubuta, record ɗin da aka yi, maddal basar, iyakar ganin ido, duk laifi ne a cikinsa. Guda nawa? Guda 99. Ya salam. Thumma yaqulu Allahu, sannan Allah ya ce da shi a tunkiru min hadha shay'an, shin kana inkarin ɗaya daga cikin waɗannan records ɗin da aka baka? A zalamaka katabati alhafizuna, a zalamaka katabati alhafizuna, shin waɗanda suke kiyaye ayyuka, waɗanda suke rubutawa sun zalunce ka ne? Fa yaqulu la ya rab, sai ya ce ko kaɗan ya Allah, ba su zalunce ni ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce afalaka udhrun aw hasana, to kana da wani hanzari da yasa kai wannan al'amari, ko kuma kana da wani kyakkyawan aiki da ka aikata? Fa buhita rajul, to sai mutum nan ya kaɗu. Fa buhita ay dahisha wa tahayya, an gane, sai mutumin nan ya kiɗime ya ruɗe saboda abin da ya gani. Yo malam, a ce ga 99 babu aikin alheri ko da kuma ga ka gaban mai duka, ai dole ka kiɗime, dole ka ruɗe. Fa buhitar rajul qala ya rab, sai ya ce ya Ubangiji. Qala la ya rab, sai ya ce ya Ubangiji bani da ko ɗaya. Fa yaqulu, sai Allah madaukakin sarki ya ce da shi bala inna laka indana hasana. Ya salam, Allah ya ce bari ba haka ba ne, kana da wani kyakkyawan aiki a wurin mu mun kiyaye shi. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, kuma babu wanda za a zalunta a yau gaban mai mulkin masu mamallakin mutane, mamallakin kowa, rabbul alamina. La zulma al-yawm, babu zalunci kuma a wannan rana a gurin Allah subhanahu wata'ala. Fatukhraju lahu bitaqa, sai a fito da wata bitaqa, shine hadithul bitaqa, ma'ana a fito da wani abu kamar ID card, wata takarda a jikinta an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'ana kalmar nan ta shahada sai a fito da ita a wannan bitaqa din, kamar ID card, a fito da ita a ce ga wannan kalma din. Fa yaqulu ahdir wazanak, sai a ce da shi gashi nan ka je ka ainihin wato ka auna nauyinka. Fa yaqulu ya rab ma hadhihi albitaqa ma'a hadhihi sijillat, sai ce ya Allah, wannan takaddar kuma ina za ta kai, ina za ta rinjayi waɗannan tulun ayyuka 99 da na aikata?
Fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi, innaka la tudlam, ka je kai, ba za a zalunce ka ba idan hadde ta rinjaye su, je ka gwada ka gani. Qala, ya ce fatuda'u sijillat fi kiffa, sai a sanya wannan sijillat din, wannan records din na ayyuka a wannan sikelin ma'auni a dora su. Wal bitaqatu fi kiffatin, sannan a sanya wannan bitaqa din ita ma a ɗayan sikeli din. Fatashati sijillat ay fa khaffat, sai kaga duk tilin wannan nauyin takardu ɗin nan sai kaga sun yi ƙasa. An gane? Ma'ana sun yi rauni, sun yi, me za mu ce, khaffat, ma'ana sun yi rauni. An gane da kyau? Wa thaqulatil bitaqa, ita kuma wannan bitaqa sai ta yi nauyi ta rinjaye su. Ka san dama fa man thaqulat mawazinuhu, wannan shine abin nan rabutacce. To sai ya zama bitaqan nan ita kadai sai kaga tarin jaye tilin waɗancan ayyuka ɗin da ya tsorata a kansu. Ƙala, sai a ce da shi, ai fala yathqul ma'asmillahi shay, babu wani abu duk girman zunubinsa da ya isa ya rinjaye akan sunan Allah. Don haka wannan bitaka ɗin ta cece ka, wannan aikin hasana ɗin da kai baka kawo ta ba ma, sai Allah ya gafarta mutum da wannan, sai a ce da shi ya shiga aljanna. To wannan shine hadithul bitaqa. Ya gama sadaukarwa, ya gama sakankancewa, ba shi da komai sai wuta, sai a zo masa da wannan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah Allah ne, Allah kai mana rahama. To don haka ƴan uwa, wannan shine ayar da take nuna mana inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ba zai baya zalunci daidai da nauyin jaririyar tururuwa ko abin da bai ƙasa da haka. Duk abin da ka aikata na alheri, to za a zo maka kamar yadda za a zo maka da shi, kamar yadda muka gani a cikin wannan hadisi din. Ina fatan fahimta. Akwai wasu sauran hadisai din, amma saboda yanayin lokaci bari mu bar shi haka. An gane da kyau? Wa in taku hasanatan ko hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Aya ta gaba, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin. To yaya halin zai kasance, yaya al'amarin, yaya yanayin zai kasance idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo wa kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahidan, kuma muka zo da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mai ba da shaida ga waɗannan al'umma ɗin, yaya yanayin zai kasance? Al'amru azim, al'amarin babba ne ƙwarai da gaske. Yawma irin, a wannan rana, yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta za su buraci, za su so, yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasul, waɗanda suka kafirce suka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam za su buraci, law tusawwa bihimul ardu. Qira'o'i ne guda uku, ko dai ka ce law tusawwa bihimul ard, ko kuma law tasawwa, ko kuma law tasawwa. Wa mudammuhum tasawwa nama haqqan wa amma muthaqqala, ma'ana nama haqqun, nama Asim, haqqun Abu Ibn Kathir da Abu Amr su ne suka karanta da tusawwa. An gane da kyau? Wa amma musaqqala, amma kuma Nafi' da ainihin wato Ibn Amir suka karanta da tasawwa. To saurawa kenan? Saura guda biyu, Hamza da Kisa'i, su kuma sai suka karanta da tasawwa. Kira'o'i nawa kenan? Kira'o'i guda uku, ko dai tusawwa, ko dai tasawwa, ko kuma tasawwa. Idan mun ce tasawwa, daga ta tasawwa ne, ta'un guda biyu, fa udghimati ta'u thaniya fi sin, sai aka shigar da ta'un ta biyu cikin sinun, maimakon ta tasawwa sai zamo tasawwa. An gane da kyau? Shi kuma wannan tasawwa, ma'ana an cire wannan ta'u tafa'ul ne sai zamo tasawwa. Shi kuma wannan tusawwa an gina shi ne akan abin da ya shafi fi'ilin da malam yusamma fa'iluhu. Ina fatan fahimta. Ma'ana suwiyat bihimul ardu wa saru hum wal ard shay'an wahidan. Ina fatan fahimta. To me wai wannan fassara yake nufi? Duk jin qira'o'in nan, abin nufi shine yawma idin, a wannan rana, yawaddu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa asawur rasul, suka saba wa manzo, law tusawwa bihimul ard, Za su burace ina ma a maishe su ƙasa, ina ma a mayar da su ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadithan, kuma ba za su ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki wani zance ba, subhanahu wata'ala. Wane mutum, akwai wanda ya isa ya ɓoye? To ya ma ɓoye mana ya gani. To a nan gurin daidai ayan nan ta 41, Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a nan, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iqra alayya, ka karanta mini suratul nisa. An gane da kyau, ko kuma ka karanta mini alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Abdullahi dan Mas'ud akan menene? Akan ya karanta masa alqur'ani. Qultu ya Rasulullah, a aqra'u alayka wa alayka unzil? Yace ya ma'aikin Allah, na karanta maka alqur'ani alhali kai aka saukar wa shi? Qala na'am. Yace eh, karanta mini alqur'ani. Abdullahi dan Mas'udin ya ce faqara'tu suratul nisa, sai na karanta masa suratul nisa, hatta idza ataitu hadhihi al-aya, har sai lokacin da na zo wannan aya ta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Lokacin da na zo nan, qala, sai annabi ya ce hasbukal an, ya ishe ka, ya ishe ka, yanzu tsaya a nan. Faltaftu ilaihi, sai na waiwaya na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza aynahu tadrufan, ya salam, sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitar da hawaye saboda nauyi da ya ji ta wannan ayar. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya lamarin zai kasance, yaya halin zai kasance, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo wa da kowace al'umma da mai shaida a kanta, wa ji'na bika, annabi ya gane saƙon ne sallallahu alaihi wasallam, kuma muka zo da kai a matsayin mai ba da shaida ga waɗannan al'umma. Ya al'amarin shi yasa nace al'amru azim, al'amarin babba ne ƙwarai da gaske, kuma shaidar annabi gaskiya ce. Duk abin da annabi ya ba da shaida ya tabbatu, idan yayi yayi, idan bai yi ba bai yi ba, babu wata shaida sama da shaidar annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa wannan, annabi ya ce ya ishe ka, ya ishe ka. Yana daga kai sai ya ga annabi yana hawaye sallallahu alaihi wasallam. Me za mu fahimta a nan? ‘Yan uwa, mu karanta Qur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Duk aya da kake karantawa kai tadabburi, me ake karantawa, me ake cewa, gun sako ne, gun kuka kai kuka, gun murmushi kai murmushi, jin daɗi ka ji daɗi. Haka Qur'ani yake, wurare ne mabambanta, wani kai ta jin nishaɗi, kai ta jin daɗi, wani kuma kai ta jin hawaye, kai ta jin ƙwalla. Ka yi wa limamin ka hanzari da uzuri idan ka ji yana karatu, idan ka ga yana ƙwalla ko yana kuka, raunin zuciya ne, imani ne wannan, kuma ya san me yake faɗi ne. Da kunne na, ɗaya daga cikin masallatai da muke da su a garin nan, ba Daura nake nufi ba, a Kano, akwai wani bawan Allah, Allah ya jarabce shi da kaɗuwar zuciya. Ina kyautata masa zato, in dai yana Ƙur'ani da wahala a gama sallah ko tarawih ko tahajjud bai kuka ba, da wahala ka ji bai wannan ba. Haka zuciyarsa take, yana da zuciya mai saurin raurawa da kaduwa, kuma Allah ya bashi Qur'ani ƙwarai da gaske. Na kasance ina yin sallah a bayansa, wallahi da kunne na, bayan lokacin ya tafi karatu, ni kuma ana nema zan maye gurbin mu ci gaba daga wannan karatun. Wai daga cikin aibin da ake aibata shi, ‘yan kwamati ɗin wannan masallacin, wai dan me mutum zai zo ya dinga mana kuka, wai suratul talaqi ma sai an mata kuka? Ka duba jahili ɗabgagge, wai suratul talaqi shi a tunaninsa ayoyin saki ne, to dan me za a zo a yi musu kuka? Shi kuka a cikin Alkur'ani wani lokacin baka ma san kana yi ba, zuwa yake yi. Ku karanta Qur'ani, kuma in gun kuka ne kai kuka domin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ba gwanewa ba ne kai ta karatu zuciyarka a ƙeƙashe a taskare, baka za san me kake yi ba kenan. Wani ya ce ga su nan in ka je harami kai ta Ƙur'anin, shi kuma ya yi sauka ta fi nawa ko ke zobe ba, to burgewa ne, ka baka san me kake cewa ba ne. Amma da ka san me kake faɗi, wallahi al'azim, dole Ƙur'ani zai yi tasiri a zuciyarka. Shi Ƙur'ani yu'athir fi qulubi, fi qalbi qari'ihi. Qur'ani yana da tasiri a zuciyar wanda yake karanta shi.
Amma wanda bai san me yake faɗi ba sai ya tayi ya mai da Qur'anin ma harka ta bokanci da duba da kaza da kaza. Tir da kai, Allah ya maka ni'ima babba, gadar da littafinsa a kirjinka, amma ka zo kana wofantar da shi, kana abin da bai dace ba. Allah ya ganar da mu. Dan haka dai ga shugabannin mahaddata ɗin, wanda kuma yafi kowa sanin saƙon Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi yana hawaye saboda nauyin girman wannan aya da ya ji. Abu na biyu, wannan yana nuna mana girman sha'ani na Abdullahi dan Mas'udin. Annabi ya ce kai masa karatu, shi yasa shi ma ya ji girman in maka karatu alhali kai aka saukarwa da Qur'ani. Ya ce eh, ina so na ji Qur'ani daga wajena. Don haka ya kuma haddata Qur'ani, ku ba wa ‘yan uwanku mahaddata dama su dinga karatun Qur'ani. Ka ba wa ɗalibanka dama ka ji Qur'ani daga gare shi, ya ji daga gare ka. Qur'ani ba gadon gidan kowa ba ne, Qur'ani na Allah ne, Allah ne ya gadar da shi. Duk wanda ya ji cewa shi sai ya nuna ƙafafa ta isa, su gidansu gidan Ƙur'ani ne, Ƙur'ani nashi ne, sai Allah ya kama ka, sai Allah ya jarabce ka. Ƙur'ani ba na kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce thumma awratna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Jannat adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara al-muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Allah ya kai mu gidan aljanna. Don haka ‘yan uwa, Alƙur'ani ai yana daga cikin ma ado, ka ji shi daga waninka zai ƙara maka daɗi, zai ƙara maka maɗi da zuma da jin daɗin abin da yake tattare da kai na Alƙur'ani. Allah ya ganar da mu. To don haka Abdullahi dan Mas'udin ya karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo nan sai gashi yana hawaye sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa ko tasawwa bihimul ard wa la yaktumuna Allah hadithan. To abin da ya rage mana a nan gurin shine Allah ya ce wala yaktumuna Allah hadithan, ba za su ɓoye wa Allah wani zance ba. Haka ne, ba za su ɓoye wa Allah ne wani zance ba. Amma je ka suratul an'ami, ai akwai inda suke cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ko wallahi rabbana ma kunna mushrikin. Sun rantsa sun ce ya Allah, wallahi ba mu kasance masu shirka ba, ba su ɓoye ba. Kuma nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yaktumuna Allah hadithan, ba za su ɓoye wa Allah wani zance ba. Ina fata mun fahimta wannan kenan. Akwai wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ba za a taɓa yin magana ba a cikin ainihin wato fa'iza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Ma'ana nasaba da dangi ba za su yi wani amfani ba a wannan rana, kuma wala yatasaaluna. Amma a wani gurin kuma ya nuna wa aqbala ba'dun ala ba'din yatasaaluna. To wani in ya zo sai ya ce akwai cin karo a cikin waɗannan ayoyin, kuma kai mai da'awar Qur'ani zalla lalle ba za ka iya ba da amsa wannan da kyau ba sai ka buƙaci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. To rashin fahimta irin wannan ba tun yau ba. A Sa'id ibn Jubair yake cewa qala rajulun li ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wani mutum ya gaya wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma inni ajidu fil qur'ani ashiya'a takhtalifu alayya. To shi kaga sai kyan kai lokacin da bai gane ba sai ya tambaya, kuma dama dukkanin wanda ya tambaya innama shifa'ul 'ayyi as-su'al, kadai maganin jahilci shine me? Shine tambaya. Idan baka yi tambaya ba za ka daɗe cikin kungurmin jahilcinka. Ina fata mun fahimta. To na haka sai ya je kyan kai ya tambayi Abdullahi dan Abbas ne ke cewa inni ajidu fil qur'an ashiya'a takhtalifu alayya, ina samun wasu abubuwa a cikin Alqur'ani suna saba mi, ma'ana ba na fahimtar su da kyau. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce hati makhtalafa alayka, zo da abin da ya sa ka kasa fahimta, abin da ya maka saɓani ka kasa ganewa, zo da shi. Ka ji manya kenan, zo da abin da ka kasa fahimta. Qala, sai ya ce abu na farko Allah ya ce fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaaluna, cikin Mu'minuna aya ta 101.
Allah madaukakin sarki ya ce fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Ma'ana fa idza nufikha fi sur, idan aka busa ƙaho, fala an saba bainahum yawma idin, babu wani nasaba, wata nasaba da za ta yi amfani a wannan yini din, wala yatasaaluna, kuma ba za su tambaya ba. A wani gurin kuma Allah ya ce wa aqbala ba'dun ala ba'din yatasaaluna. Ma'ana a cikin Safat aya ta 27, irin wannan dai a cikin Suratul Tur aya ta 50 da 25. Ma'ana ya nuna cewa za su yi wannan tambaya ɗin, nan ya ce ba za su yi ba, nan ya ce za su yi. Sannan a nan aya ta biyu, wala yaktumuna Allah hadithan, Allah ya ce ba za su ɓoye wa Allah wani zance ba. A cikin An'ami ta 23 Allah ya ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi ya Allah ba mu kasance masu shirka ba. An gane da kyau? Kaga faqad katamu, sun ɓoye, alhali kuma Allah ya nuna cewa ba za su ɓoye ba. Aya ta uku da ya samu matsala a kanta, wato a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Ma'ana amis sama'u banaha, a waccan aya cikin Zariyat Allah ya nuna sama aka fara halitta, amma a cikin Suratu Fussilat Allah ya ce wal arda ba'da dhalika, afwan, dahaha, a dai Nazi'at din Allah ya ce wal arda ba'da dhalika dahaha, akai dahyul ardi. Amma a cikin Fussilat, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila sama'i, zuwa ƙarshe. Ban sani ba ko kun fahimta cikin waɗannan ayoyin, ta cikin Zariyat da cikin Fussilat. A Fussilat an nuna ƙasa aka fara halitta, a cikin Zariyat an nuna sama aka fara. Wannan idan ba babban kai cikin Ƙur'ani ba sai ya rikita ka. Amma saboda kun san wa aka zo da waɗannan ayoyin, Abdullahi ɗan Abbasin. Ba nan kaɗai ba, ya ƙara ce masa Allah ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima a gurare da dama cikin Alƙur'ani. Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai a cikin Suratul Fath aya ta 14, a cikin Nisa'i aya ta 100, a cikin Ahzab aya ta 5, aya ta 50, da kuma aya ta 50 da ainihin wato tara, da kuma ta 73 a dai cikin Nisa'i. Sannan Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance azizan, mabuwaye ne, hakiman, mai hikima. Abinda yake so akwai muƙabala kenan, nan an ce gafurar rahima, nan kuma azizan hakiman a cikin Nisa'i da kuma Suratul Fath. To sai ya samu confuse, sai ya samu rikicewa, sai ya kasa gane waɗannan ayoyin. Ina fata mun fahimta. Yadda wannan bawan Allah ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbasin, wallahi yau idan zaka jefa wa duk wani dan Qur'ani zalla, an gane da kyau? Shi fa Qur'ani zalla yana nufin yadda aka faɗi wannan to a faɗi wannan a wani guri. To amma yayin da ka zo ka ce waccan ayar ita ce ta ce kaza, ce wannan da kai ka haɗa waɗancan ayar da can, kayi menene? Kayi tafsiri ai. An gane da kyau? Dole ana buƙatar tafsiri, yan uwa. To don haka sai Abdullahi ɗan Abbasin ya ce amma waccan aya ta farko da ka kawo, fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaaluna, ana nufin lokacin busa ta farko. Ai un san busa biyu ce ai ko? Fa idza nufiqa fi suri fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. To wannan busa ta farkon ba za su yi wannan tambaya din ba, amma a busa ta biyu, wa nufiqa fi sur fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, a cikin Zumar. An gane da kyau? A cikin kai abin nan, a wannan busa da wannan da waccan busa ta farko, amma a busa ta ƙarshe da za a yi, an gane da kyau? To shine aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. To sai kaga sun je sashen su yana tambayar sashe. Kaga kenan a busa ta farko babu tambaya, amma a busa ta biyu me sai sashen su ya je yana tambayar sashe. Idan aka yi busa ta farko me za a yi kam? Me za a yi? Mutuwa ne aiko? To wannan ne fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. To amma idan aka ƙara yin busa aka tashi, to sai sashe ya dinga tambayar sashe kaza da kaza da kaza da kaza. Ayat ta fita. To kaga kenan ashe mawqifin ya bambanta. Waccan busa ta farko ba tambaya, busa ta biyu akwai tambaya, babu iskali a tsakani. An gane da kyau? Fadin sa aya ta biyu, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, da kuma nan aya inda ya ce wala yaktumuna Allah hadithan, Ma'ana ba za su koye wa Allah wani zance ba. Abinda ake nufi da ma kunna mushrikina da wala yaktumuna Allah hadithan, yake cewa fa inna Allah yaghfiru li ahli al-ikhlasi dhunubahum, lalle Allah madaukakin sarki zai gafarta wa masu ikhlasi zunubansu. Fa yaqulu al-mushrikun, sai mushrikai su ce ta'alau naqul lam nakun mushrikina, mu ma ku zo mu ce wallahi ya Allah ba mu kasance mushrikai ba. Fa yahtimu ala afwahihim, sai a sa musu murfi a bakunansu, a rufe bakunansu. Wa tantiqu aydihim, sai hannuwansu su yi magana. Fa inda zalika urifa, to a nan ne sai aka fahimci annallaha la yuktamu hadithan, ba a ɓoye masa zance. Ban sani ba ko kun fahimta. Ma'ana lokacin da aka ga ana gafartawa masu ikhlasi, sai su mushrikai su ma su je su ce mu je mu ma mu gaya wa Allah akan cewa ba mu kasance masu menene, masu shirka ba. To lokacin da za su je sai a rufe bakunansu. An gane da kyau? Sai a rufe me? Sai a rufe bakunansu, sai hannuwansu su yi magana. To wannan yake nuna maka kenan wala yaktumuna Allah hadithan, ba za a koyi wa Allah madaukakin sarki wani me, wani zance ba. Yana nufin duk abin da suka faɗi Allah madaukakin sarki ya san shi subhanahu wata'ala. To a lokacin sai su buƙaci yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihim al-ard, ina ma dai za a ce a mai da su ƙasa su ma gaba ɗaya. Ya lai menene, ya laita ni kuntu turaban, ko a cikin ƙarshen naba. Sai aya ta ƙarshe da ta yi masa iskali shine khalaqal arda fi yawmayn. Kamar yadda na gaya muku a cikin Fussilat, ayar ta ce an fara halittar ƙasa. Qul a innakum latakfuruna, aha, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Shin yanzu za ku kafircewa, ka ce musu yanzu za ku dinga kafircewa wanda ya halicci ƙasa fi yawmayn, a cikin kwanaki biyu? Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada, za ku dinga sanya masa kini kishiya subhanahu wata'ala, wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Allah shine ubangijin halittu gabaki ɗaya. Kun fahimci wannan? Anan me aka fara ambata? An halitta ƙasa fi yawmaini, a cikin kwana biyu ko? Madalla. Sai ya ci gaba da cewa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Allah madaukakin sarki ya kafa, ya sanya rawasiya, manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa ɗin nan. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, aha, wa baraka fiha, aka yi albarka a cikin ƙasa, wa qaddara fiha aqwataha, aka kaddara mata kayayyakin da za ta iya ɗauka na tsirrai da bishiyu da ruwa da kaza, aka getta ta, aka seta ta yadda za ta iya ɗaukar mutane. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki huɗu. Me ka fahimta? A cikin kwanaki huɗu, waccan biyun farko halittar ina? Ƙasa. A cikin fi arba'ati ayyamin, wannan aikin da aka yi cikin kwanaki nawa aka yi kenan? A cikin kwanaki na? Cikin kwanaki huɗu? Idan ka ce cikin kwanaki huɗu, nawa kenan? Biyu da huɗu nawa kenan? Shida ko? To shi kuma Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasa fi me? Fi sittati ayyamin. To in muka ce kuma thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi tiya taw'an, shi ma cikin kwanaki biyu, ya zama kwana nawa kenan? Kwana takwas. To ba haka lissafin yake ba. Abin da yake nufi, an halicci sama cikin a ƙasa cikin kwana biyu, sannan aka yi wannan waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, ma'ana cikin kwanaki biyu, biyu da biyu nawa kenan? Arba'ati ayyamin. Sawa'an lisa'ilin, wannan daidai ne ga dukkan wani mai tambaya. Na fito daga Daura zuwa Kano cikin kwanaki biyu, daga Kano zuwa Kaduna cikin kwana huɗu, sai ka ce kwanaki shida kenan? Yana nufin kwanaki huɗu kai ga baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To duk ba nan nake so na kai ba. Kun ji Fussilat haka aka yi tsarin ko? Idan ka je cikin Fussilat sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha, shin ku ne kuka fi wahala ko kuma tsanani ko girma wajen halitta, amis sama'u ko kuma sama, banaha da muka gina ta, rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Wannan ya nuna a cikin Zariyat sama aka fara ginawa. Wal arda ba'da zalika, bayan ginin sama Wal arda ba'da zalika dahaha, sai aka zo aka yi dahyul ardi. Kaga kenan a nan aka nuna sama sannan ƙasa, a Fussilat ƙasa sannan sama. Kuma ku ce Ƙur'ani daga gurin Allah yake? Haka suke misconception ga wanda bai fahimci Ƙur'anin da kyau ba. In kai tambaya sai ka gane gaskiya, idan kai shiru sai ka ɗimauce. Shi yasa amma shi bawan Allah nan kaga sai ya je gurin Abdullahi dan Abbasin ya nemi amsa, kuma aka fayyace masa. To ya za mu ba da amsa cikin sauƙi ne? A cikin Fussilat, a cikin Zariyat, ai cewa wal arda ba'da zalika dahaha. A cikin ka afwan Nazi'at cewa wal arda ba'da zalika dahaha, bai ce wal arda ba'da zalika khalaqaha ba. Ina fata mun fahimta. Akwai bambanci tsakanin dahyul ardi da khalqul ardi. Ita dahyul ardi ma'ana dama can akwai ta a halicce, a getta ta yadda za a zuba duwatsu, bishiyoyi, tsirrai, yadda mutane za su iya zama a ciki, shine ma'ana dahaha. An gane da kyau? To in mun fahimci wannan, ayoyinmu suna nan yadda suke daram. Ayoyin Fussilat sun nuna ƙasa aka fara halitta cikin kwana biyu, wannan tabbas haka ne. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan. An gane da kyau? Ƙasa aka fara halitta cikin kwana biyu. To bayan an halicci jikin ƙasa ɗin, amma ba a sa duwatsu ba, ba a sa ruwa ba, ba a sa tsirrai ba, ba a sa yadda ɗan adam zai iya rayuwa ko wata halitta za ta iya rayuwa ba, ba a ce da haha a wannan lokacin ba, amma an halicci jikin. Ina fata mun fahimta. To bayan haka sai aka je sama cikin kwanaki biyu, sai aka halicci sama cikin kwanaki biyu, kaga kwana huɗu kenan. Bayan an yi sama an gina ta cikin kwana biyu, sai aka dawo wal arda ba'da zalika dahaha. Ina fata mun fahimta. Sai aka zo aka getta ƙasa, aka yi bishiya, aka sa tsirrai, aka yi kaza, aka yi kaza, yadda kowa zai iya zama da ɗan adam da halittu gabaki ɗaya cikin kwanaki na cikin kwanaki biyu, biyu nan, biyu sama, biyu cikin dahaha. Nawa kenan? Inna rabbakumullahu alladhi khalaqal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi. Cikin kwanaki shida haka lissafin ya kasance. Ina fata mun fahimta. To wannan shine amsar da Abdullahi dan Abbasin ya bayar, kuma shine abin da zai warkar da dukkanin wanda yake tunanin akwai tufka da warwara a cikin Alkur'ani. Babu wata tufka da warwara sai dai wanda ba shi da rabo a cikin fahimtar Alkur'ani. Allah ya ganar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadithan. Law tusawwa ko tasawwa ko tasawwa, mun ji bayanin da ƙarshe insha Allah. An nuna min lokaci yayi, ko in ce saura minti kaɗan. Arama ƙara karanta mana aya ɗaya tak mai tarjamata zuwa wani sati insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Na'am, akwai abu ɗaya da na tsallake a wancan tafsirin na wala yaktumuna Allah haditha, magana ce ta Imam al-Hasan al-Basri, tana da kyau ƙwarai da gaske. A dunkule shine ai a kiyama yana nufin innaha mawatin wa mawaqif. Kiyama 'yan uwa gurare ne, a wani gurin za su yi magana, a wani wurin ba za su yi magana ba, a wani wurin za su yi ƙarya a rabu da su, a wani gurin kuma Za a bar su masu wannan ƙarya ɗin ba. A wani gurin za su yi i'tirafi, su tabbatar da laifin da suka yi, fa'tarafu bi dhanbihim. A wani gurin kuma za, na'am, fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. A wani gurin kuma za su nemi arraja'a, ina ma a dawo da su. A wani gurin kuma ba za a ba su damar wannan ba. To waɗannan gurare ne daban-daban a kiyama sanannu, ina fatan fahimta. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku je yin sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke cewa. Wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu, ay la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum junuban, alhali kuna masu janaba, hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka, illa abiri sabilin, sai dai wanda hanya ce ta zo da shi zai wuce ta cikin masallaci, to wannan babu laifi ko da bai wanka ba. Wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lafiya, aw ala safarin, ko kuna hali na tafiya, aw jaa ahadun, wannan ko dai ka ce aw jaa a, ka tabbatar da hamzataini ɗin nan, ko kuma aw jaa ahadun wa asqata lula fi ittifaqihima ma'an idza kanata min kilmataini fatal ala. Waladul ala shine ya karanta da sai isqatul ula, sai ya ce hatta idza ja, ko kuma auja ahadun, ya salam, ma'ana ko ɗaya daga cikin ku ya dawo min al-gha'iti, daga bahaya, aw lamastumun nisa, aw lamastum ko kuma aw lamastum, qira'o'i guda biyu, wa lamastum muqsur tahtaha wa biha shafa, ma'ana lamastum da lamastum, ɗaya yana nufin kuka yi jima'i da mata, ɗaya yana nufin kuka taɓa mata. Ina fata mun fahimta. To dukkanin su wani satin za mu ji bambancin waɗannan kira'o'in. Aula mastum qira'ar Hamza da Kisa'i ne, ina fata mun fahimta. Wala mastum muqsur tahtaha wa biha shafa. Sauran kuma suka ce aula mastumun nisa falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to me za ku yi? Fatayammamu sa'idan, ku nufi doran ƙasa, tayyiban, mai tsarki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskokinku da hannuwanku. Wannan famsahu bi ba'un ɗin nan ba litab'idi ba ne, ba wacce take nufin sashentaka ba ne, dan ka ce ai kawai shikenan in kai taimama ka dan shafi fuskarka, ai litab'idi ne. A'a, ba kowace ba'un ce take zuwa litab'idi ba. Anan ba'un ta zo lil mulasaqati ne, ba ana nufin ka taɓa wani fuska kaɗai ba, a gaba ɗaya ake nufi. Za mu koyar da yadda a taimama take ingantacciya insha Allah. Inna Allah kana ghafuran rahima, hakika Allah madaukakin sarki ya kasance ghafuran, mai gafara ne, afwan, Allah ya kasance afuwan, mai afuwa ne, ghafuran kuma mai gafara ne subhanahu wataala. Akwai bayanai a ƙarƙashin wannan aya, da izinin Allah za mu tattauna gaba bayan gaba a wani satin. Abinda muka haɗa mu cikin ladan na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.